Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 14. Da sauri ta miƙe tana kallon Ziyad ɗin, zuciyarta tana yi mata zafi kamar zai fito waje. Ta kuma sa ta ce, "Kai ne, kai ne kai mata fyaɗe, kai ne kai wa Dina ta fyaɗe, me taimaka da za ka saka mata da wannan mugun aikin? Me ya sanya kai har kai wane ne da zaka taɓa jikin 'yata kai mata fyaɗe?" Ta ƙarshe tana zuba masa mari a kuncinsa tana kuma jijjiga shi. I did not do it. I swear I did not do it. Ba ni bane ba, ba zan taɓa yin haka ba. Ki yarda da ni. Na yarda da kai, baka da hankali ne? Na yarda da kai, baka da hankali ne? Wallahi sai ka fuskanci hukunci mai tsanani, sai ka yi nadama aikatawa 'yata haka. Ko dan saboda kai sai na yi dukkanin yadda zan yi na cika burina na zama lauya, sai na tabbatar da an yi maka hukuncin da ba za ka taɓa fitowa daga gidan yari ba muddin ka tafi. Da ƙyar 'yan sanda suka raba rukon da tewa Ziyad ɗin nan, kuma aka karkata ƙeyar su dukkaninsu zuwa police headquarter don ɗaukar bayanai. Isa suke da wuya dukkaninsu aka kai su wurin wani office, har da Ziyad ɗin aka garkamawa handcuff a hannu. Kujera aka ba wa Ummar su Dina ɗin da har yanzu bata bar kuka ba, kamar wacce ake sarar naman jikinta sosai take jin zuciyarta kamar ta fito waje. Kawo ma samun guri yayi ya zauna, sai zazzara idanu yake yi yawa tsohon munafiki. Nan fa aka fara ɗaukar statement kowa daga cikin su. Kawu ne ya fara da faɗin, "Na aike ta shago ne kan ta siyo mini ruwan sanyi saboda mata ta Rabi'atu bata nan, ban san inda ta sanya makullin fridge ɗinmu ba. Ta kai kusan awanni 2 bata dawo ba, hakan ya sanya ni yanke shawarar bin bayanta. A nan ne kuma na tarar da wannan mai jan kunnan yana aika mata muna, yana yi mata aika-aika." Ya faɗa cikin fashewa da kukan munafinci. Na aka dawo kan Ziyad ɗin aka tambaye sa ko gaskiya ne abin da kawo ya faɗa. Nan ya ce musu, "Ba ni bane, ba ni bane ne mata hakan. Za ku iya tambayar ta, ba ni bane ba." Sau nawa kake sa a tambaye ta bayan kuma ita ya ne ta da cewa kai ne kai mata hakan? Ku sake tambayar ta, Little Dina, ni ne ne miki hakan? Shiru kawai tai tana kuma bin kowa da manyan idanunta da suka kumbura da kuka. Kafin ya sake faɗin, "Tell them, ba ni bane ko?" Ya faɗa yana kallon ta. Ɗan sandan nan ne ya tambayi Dina ce, "Kada ki ji tsoro, kin ji? Babu wanda ya iya taɓa ki anan. Ki saki jikinki, kin ji?" Kai ta jinjina. Nan ya ce, "Good girl, yanzu faɗa mana wane ne ya miki abin nan?" Shiru tai tana bin su dukkaninsu da idanu, inda kawo ko babu abin da jikinsa da zuciyarsa ke yi sai rawa. Mai da dubanta ta yi kan Ziyad ɗin tana kuma kallon cikin ƙwayar idanunsa kamar yadda shi ma yake kallon nata. Maganar da kawo ya faɗa mata ne ya shiga dawo mata a kai. "Idan kika kuskura kika yi ihu, sai na ɗauke ki na mai da ke ƙauye, sannan kuma duk wani aiki na Rabi'atu ke za ki dinga yin sa, kuma makarantar boko da islamiyya babu ke babu zuwa har abada." Kafin kuma ta sake tuna, "Kina ji na? Wallahi ce kuskura kika ce ke ni na yi miki wa abin nan, sai na kashe mamarki da yayanki, sannan kuma na mai da ke ƙauye, ba za ki sake dawowa nan ba. Idan ummar ki ta zo, ki ce mata shine ya maki haka. Idan kika kuskura kika ce ni ne, sai na yanka ki na binne ki da kin ji ko?" Hawaye ne suka ci gaba da kwaranyo mata daga idanuwanta. Ba ta son rasa mahaifiyarta, sannan kuma ba ta son ta rasa ɗan uwanta mafi soyuwa a gare ta. Dukkaninsu su biyun nan suna da muhimmanci a rayuwarta. Idan ta ɗaura Balarabe sharri, ba ta kyauta masa ba kuma, saboda yana da kirki, sannan kuma ya yi mata zanen hotonta da ma kuma na yayanta da kuma ummarta. Idan ta yi masa sharri, ba ta kyauta masa ba, sannan kuma ba zai taɓa yafe mata ba. Kawu kuwa zai iya aikata abin da ya faɗa a kanta muddin bata ce Balaraban bane ya mata hakan. Sake tsinkayen muryar police ta yi, ya ce, "Kada ki ji tsoro, ki faɗa mana wane ne." Idanunta a cikin na Ziyad ɗin da ke kallon ta, kafin kuma ta ɗau hannu a hankali ta pointing ɗinsa ta ce, "Shi ne. Kun gani ko? Me na faɗa muku? Ai na faɗa muku cewa shi ne, munafikin banza da wofi." Faɗan kawo. "What, me?" Ya faɗa cikin kuma rawar muryarsa. A hankali ya shiga girgiza mata kai ya ce, "No, she is lying. Ba ni bane. She is lying to me. I will never do this." Ya faɗa idanunsa na yin ja saboda yana kallon Dina cikin ɓacin rai. "Tell them, tell them the truth. Tell them that I did not do it. Tell them," ya faɗa mata a tsawace yana kuma fitar da zazzafan huci.
Hannu Ummar Dina ta ɗauka ta wanke fuskarsa da wani irin mari ta ce, "How dare you, how dare you raise your voice on my daughter?" Ba za ta yi ƙarya ba, kai ne mana ka aikata mata hakan. Idan ba kai bane ba za ta taɓa nuna ka ba, saboda yarinyar ba ta ƙarya. Dina, stop point and tell them the truth. What truth? Faɗin police ɗin yana tashi tsaye cikin ɓacin rai kafin kuma ya sa a zo a kama Ziyad ɗin a tafi da shi. Rirriƙe sa suka yi, sai dai ya ƙi tashi tsaye, kamar ya ƙwace haka yake zaburowa yana kallon Dina ɗin da har yanzu bata sauke hannunta kan pointing ɗinsa ba. Abin wuyarsa ce ta tsinke ta faɗo bai sani ba, saboda baya cikin hayyacinsa. Burinsa kawai ta buɗe baki ta ce mashi ba shi bane. Da kallo ta bi abin da shi har aka fice daga ofis ɗin da Ziyad ɗin yana kiran sunanta. Duk mara musu baya 'yan cikin ofis ɗin suka yi kafin kuma ta sunkuya ta ɗauki sarƙar tana kallo. Polis ɗin ne ya dawo ya ce mata, "Zo nan." Ta damƙe sarƙa a hannunta tana bin sa. Jikin Umar ta je ta rakuɓe tana ci gaba da kuka mai ƙarfi. Kada ki damu, insha Allah sai an yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata miki. Mu je, faɗin Ummar tata ita ma cikin kuka. Sai a sannan kuma aka kai ta asibiti don yi mata gwaji da ma kuma duba lafiyar tata. Ko da suka je asibiti, gwaje-gwaje aka yi mata sosai, nan dai aka gano babu wata matsala ta tare da ita, sannan kuma ba a yi mata ma fyaɗe ba, illa ciwon da ta ji kawai da aka yi mata dressing ɗin shi. Sosai zuciyoyin kowa ya cika da mamakin jin ba a yi wa Dina fyaɗe ba. Nan kuma aka fara tuhumar ta akan me Ziyad ɗin ya mata. Cikin kowa ta ce, "Babu abin da ya min, shine ya ce wai na ɗaga masa siket ɗina," ta faɗa tana goge hawayen fuskarta da hannu, ganin kawu na zare mata idanu ta baya. Ya yi attempting yin fyaɗen ne kenan. Duk da haka yana da laifi, sannan kuma sai hukuma ta hukunta shi da izinin Allah, cewar ɗan sanda. To ai shi kenan, mu gode wa Allah da bai kai ga ma lalata mata rayuwar ba. Ke kuma Fatima ki dinga kula, shi ya sanya na ce zan ɗau yarinyar nan na kai ta can ƙauye wurin uwar gida ta Rakiya, amma kika ki. Da a can take yanzu da babu abin da zai same ta, cewar kawu. Shiru kawai Umma tai tana mai yin hamdala a ranta ganin ba a lalata wa 'yarta rayuwa ba. Sallamarsa aka yi daga kuma asibitin, inda ɗan sanda ya ce za su ci gaba da tuhumar Ziyad har sai sun gano wasu bayanai game da shi. Gida suka dawo, abinci kawai Umma ta zuba mata, ta bata magani ta sha, sannan ta kwanta. Har yanzu bata bar kuka ba. A haka bacci ya ɗebe ta a nan gurin. Bata farka ba sai bayan azahar. Don haka sallah kawai ta yi ta zauna ta sake dasa wani sabon kukan. Zuwa Umma ta yi ta zauna kusa da ita ta ce, "Menene kuma yar albarka, akwai inda ke miki ciwo ne?" Kai kawai ta girgiza mata tana ci gaba da kukanta. "To me yasa ya kike kuka?" "Umma, ni babu abin da ya min, ai bai yi min fyaɗen ba tukun, ki ce a fito da shi dan Allah." Shiru Umma ta tana kuma janyo ta jikinta, ta share mata hawayen ta ce, "Yi shiru, to haka nan ki daina kukan, kar ki sa wa kanki ciwon kai. Ai ko bai kai ga yi miki wani abun ba, ai yana da laifi tunda yana ƙoƙarin aikatawa ne aka kuma kama shi. Kin ga dai da abin da ya saka miki ko? Da zuciya ɗaya kika ɗauke shi, kin yi masa halacci ba tare da sanin ko wane ne shi ba. Yanzu da ya kai ga lalata miki rayuwa fa, dole ne a hukunta shi saboda gaba. Yi shiru haka nan, kin ji ko ƴata?" Jafar dai kawai da idanu yake bin su, amma san bai yarda da abin da Dina ta faɗa ba, haka kuma bai yarda da kawu ba, ganin yadda yake ta rawar kafa tun ɗazu yana kuma zuwa ya tambayi lafiyar Dina ɗin, abin da bai taɓa yi ba kenan. Rarrashin ta Umma ta har sai da ta shiru kafin kuma ta fice zuwa ɗaki. Saukowa Jafar ya zuwa inda take zaune ya ce mata ita, "Ki yi haƙuri Dina, ki daina kuka nan haka nan, kin ji? Ai kin ce bai miki komai ba ko?" Kai ta jinjina masa dan ya ce, "To idan bai miki komai ba, waye ne ya yi miki, kuma me ya kai ki wurin shi?" Shiru ta bata amsa masa ba, ta ci gaba da kukanta. Duba duba ya hauyi kafin kuma cikin raɗa ya ce, "Kawu ne ko?" Da sauri ta hau girgiza masa kai tana faɗin, "Ba shi bane Allah." "Ƙarya kike yi Dina, kawu ne ya yi miki haka. Shi ne ya ce ki ɗaura wa Balarabe shari ko? Ke kuma kika ɗaura masa dan kawai ya tsoratar da ke da wani magana tasa. Ke kuma kika yarda zai iya yin hakan ko? Kika ɗaura wa Balarabe shari. Kin san me Balarabe ya ce min ɗazu da safe da na kai masa abinci?" Shiru ta bata ba su amsa ba. Na ya ci gaba da faɗin, ce min yayi kina da kirki. Tun da ya shigo Najeriya bai taɓa haɗuwa da mutum ɗaya da ya taimake sa ba dan Allah har ya ji tausayinsa ba sai ke. Ya ce na baki haƙuri da ce miki maiya da yayi a baya.
Kuma duk wulakancin da ya ta yi maki ɗin nan, idan kika kai masa abinci ya ƙi ci, sannan kuma ya ce a shirye yake ya maki wani zanen muddin zaki ci gaba da farin ciki. Ya ce mai ke ce mace ta farko da ya fara yarda da ita tun bayan mutuwar mahaifiyarsa. Sai dai kuma a yau Dina kin ruguza mashi, a yau kin ruguza yardar da ya miki. Shi mai son ganin ki ne kullum cikin farin ciki, saboda ke ma kin iya ƙoƙarin kina ganin ki sanya su a cikin farin cikin. Sai dai kuma a yau ke ce kika ruguza masa wannan farin cikin. Ya bani labarin sa, kuma shi ɗin abin tausayi ne sosai. Sai gashi kuma yau rana tsaka kin sake kwaɓe komai, kin cusa masa kunci ta hanyar yi masa sharrin yunƙurin yi miki fyaɗe, bayan kuma ba shi da laifi, sai ma ƙoƙarinsa na kare ki da yake sanyi. Ke butuli ce Dina, kuma na san Balarabe ba zai taɓa yafe miki ba akan wannan sharrin da kika yi masa. Sannan kuma ba zai sake yarda da kowa ba, saboda ya ɗauka ke ɗin mutumiyar kirki ce. Kukan da ta fashe da shi ne ya sa shi dakatawa da zancensa, bai ida ba. Umma ce ta fito daga ɗakin, jin ta fashe da wani matsanancin kukan nan ta hau faɗin, "Menene kuma? Me ya sanya ta kuka? Kai Jafar, Jafar, kai ne ko? Me ka faɗa mata kuma?" Tashi ya tsaye ce, "Umma, ni babu abin da na faɗa mata sai gaskiya." "Jafar, zan saba maka fa. Fice ka bani guri. Kai da zaka kwantar mata da kuma hankali, kuma shine zaka sake sanya ta cikin wani damuwa. Haka na koyar da kai halin yaya na ƙwarai?" Ficewa Jafar don kuma sosai ya ji haushin Dina ɗin, dan ya gane cewa sharri ne ta Balarabe. Rarrashin ta Umma ta fara, sai dai kamar sake zuga ta take yi. Da ƙyar dai ta samu ta ɗan sarara da kukan bayan ta yi mata alƙawarin za ta sa a fito da shi. Yau sati 2 da faruwar wani al'amari, kuma har yanzu Dina bata bar kuka ba. Ga wata irin rama da ta yi sosai, take jin wani abu a zuciyarta da ta kasa gane ko menene shi, wanda yake kuma yawan sa ta rashin sukuni. Kullum jin zuciyarta take yi cunkushe, ba ta da wata walwala. Tun Umma na lallashin ta kullum har ta gaji ta daina kula ta. Ga Jafar ma yanzu ya daina sakar mata fuska yana kula ta kamar da. Islamiyya ma ya daina zuwa tare da ita, komai shi kaɗai ke yin sa abinsa. Ya daina kula Dina ɗin muddin bata faɗi gaskiyar kawu ne ya sanya ta aikata hakan ba. Ita kuwa Dina sosai ta ɗauki maganar kawu da gaske, don kuwa babu ranar da za su haɗu bai sake yi mata warning ɗin da ya fi na da firgitarwa ba. Dan haruka yana cire mata ma ya ce da shi zai kashe Umma da Jafar. Wannan ne dalilin da ya sanya har yanzu ta kasa faɗar gaskiya, sannan kuma take jin zuciyarta a cinkushe. Bangaren Ziyad kuwa, watanni 6 aka yanke masa zama gidan yari, duk da an gano baya harƙalla da kowa, kuma shi kaɗai ne rayuwa mai rayuwa bai sanya an sake sa ba, saboda kawai laifin da aka ɗaura masa na yunƙurin aikata fyaɗe. Sosai yake jin tsanar Dina a zuciyarsa, ta ruguza masa komai na rayuwa. Sanadiyyarta zai ɓata watanni 6 a kurkuku. Sanadiyyarta ya yi losing diamond necklace ɗinsa that is worth billions of dollars, the last gift da mahaifiyarsa ta yi masa. Da shi ne yake tuna mahaifiyarsa, and now ya yi losing ɗin wannan necklace ɗin, ya yi losing farin cikinsa har abada. Ji yake ya tsani komai, ya tsani kowa ma, sai dai tsanar da ya yi wa Dina ya wuce gaban misali. Da farko ya ɗauka ita ɗin maiya ce, sai dai kuma a yanzu ne ya gano sharrinta ya wuce gaban ma na maita. Ita ɗin annoba ce, sannan kuma shaidaniya kamar yadda ya ɗauke ta. Kowane bugun zuciyarsa na bugawa ne da tsanar Dina. A yanzu ji yake babu babbar maƙiyarsa a duniya da ya wuce ita, ko da tsabar da ya yi wa family ɗinsa, tsanar da ya wa family ɗinsa bai kai wanda yake yi wa Dina ba. Ta shigo rayuwarsa ta ƙarfi da yaji don kawai ta ruguza masa ita. Yanzu dole ya wasu rabin shekara a nan cikin kunci da baƙin ciki, ba shi da komi, ba shi da kowa. Asarar wata 6 a cikin rayuwarsa ta kama shi, wanda ya kamata a ce da shi ne zai fara gina kanshi, tunda har Jafar ya ce da shi zai iya making kuɗi a drawing ɗin da ya yi musu. Ni kam don girman Allah ba za ki daina kukan nan ba ne? Wallahi zan naɗa miki na jaki sai ki dinga yin kukan kawai da dalili. Haba, tsawon wata ɗaya a ce mutum ba shi da aiki, kullum sai kuka. Ai ko mutuwar ubanki baki kuka haka bana, baki wannan kukan ba. To wallahi ki fita daga idona na rufe, na gaya miki. Faɗin Umma cikin tsananin ɓacin rai tare da kuma jin haushin Dina ɗin.
To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.